Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mungun Butulci. Littafin mawallafiya Hajiya Habiba Abubakar Imam, wadda Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda daidai lokacin Alhaji Ma'aruf ya shigo yana zare idanuwa, ya ce, "Dama nan kika yo?" Yaya Habi ta ce, "Nan ta yo, kuma ba na so tana yowa nan ɗin, duk abin da za ku yi, ku je can ku yi a gidanku, ku daina kwasowa kuna yo nan ɗin, don Allah Ma'aruf kaji?" Zai yi magana kenan Malam Murtala ya shigo. A a a, yaya jini haka ke zuba a bakin Najuwa? Yaya Habi ta ce haƙora mijinta ya zubar mata. Malam Murtala ya tsaya yana kallon sa ya ce, "Wai tsaya, kai wai Ma'aruf ko ka haukace ne? A ce mutum bai da aiki sai na dukan matarsa, menene haka? Wai don me ba za ka ɗauki ƙaddara ba ne?" A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Alhaji Ma'aruf ya ce, "Malam, Najuwa ba ta da mutunci ne, duk wannan bala'in da na shiga a dalilinta ne, sannan kuma ta ce wai na sake ta, bayan nima dole nake zaune da ita, ba na son ta, amma don ta yi zaman talaucin da ba ta so, shi yasa na ajiye ta a gidana." Najuwa ta dubi Malam Murtala tana kuka ta ce da shi, "Don Allah Malam, ka saka shi ya sake ni, na rantse idan bai sake ni ba, kashe ni zai yi wata rana, ba na son sa, ba na son zama da shi." Malam Murtala ya jinjina kai ya ce, "Ki yi haƙuri Najuwa, ƙaddara ce dole ki ɗauka, babu inda na isa na sa Ma'aruf ya sake ki, bayan ke matarsa ce, ki yi haƙuri, shi aure rai gare shi, ranar da ajalinsa ya sauka, tabbas sai an rabu. Kin ga fa'idar yin aure domin Allah kenan. Yau da don Allah kika aure shi, ba don dukiyarsa ba, da ba ki ga abin da kike gani yanzu ba. Kin yi aure ba don Allah ba, sannan kin yi aure na cin amana. Mafita ɗaya ce, ki je ki gyara zuciyarki, ki yi nufin zaman aure domin Allah, ki lallaɓa ki samu aljannarki. Kada ki yi biyu babu, ba ki samu duniyar ba, ki je lahirar a ce babu rabanki." Maganan Malam Murtala ta yi tasiri a gurin Najuwa. Ya juyo ya dubi Ma'aruf ya ce, "Kai kuma wannan doke-doken ya isa haka nan. Kana ta ɗorawa Najuwa laifi, to bari ka je, dukkaninku masu laifi ne, don haka ku gyara zuciyoyinku shine abin da ya kamace ku. Amma wannan tonawa kai asirin ya isa haka, ka natsu ka dawo hankalinka Ma'aruf." Malam Murtala ya dubi Yaya Habi ya ce da ita, "Ɗauko mata aron mayafi da takalmi ta sa ta koma gida." Kan dole dan dai Malam Murtala ne ya yi mata umarni, amma ba don haka ba sai dai Najuwa ta koma gida haka. Ta shiga ɗaki sai da ta zaɓo gyalen da ta daina amfani da shi har ma ya fara yagewa. Sannan ta ba ta haɗe da silifas. Malam Murtala ko ya kawo ₦100 ya bata, don daga gani bata ci komai ba, yunwa take ji. Ta karɓa ta yi godiya sannan ta musu sallama ta fice. Sai da ta tsaya shago ta sayi garin kwaki da siga sannan ta wuce gida. Tana shiga gida ta yi gaggawar haɗa garin kwakin nan da siga, ta zauna ta shiga sha. Ga baki a kumbure, fuska ma Duk a kumbure, idanunta duk sun shige ciki, tana shan garin tana kuka, tana tuna yadda Barira ta wofintar da ita, ta manta da ita. Haƙiƙa, mai hali baya fasa halinsa, gaskiya ita dai bata yi sa'ar uwa ba, babu abin da ta sa a gaba sai son duniya, wato ko daɗin ba ita take so ba, arzikin da za ta tara mata take so, gashi ta kai ta ta baro ta, duk ita ta janyo mata wannan bala'in. Ta shiga tsakaninta da mutuniyar kirki irin Samiha, matar da ta nuna mata gatan da bata taɓa sanin za ta same shi ba a duniya, ta maida ta mutum. Zahiri Barira ta cuce ta, tana can ta yi kwance kan kuɗin da suka samu, ta manta da ita a Daura, ko na minti ɗaya bata taɓa neman ta ba. Tana cikin mungun hali, bala'i 10 da 20. An gama gyaran gidan Dr. Samiha tsaf, a gaskiya gida ya yi matuƙar kyau ba kaɗan ba, komai ya ji. Ranar wata Talata ne wanda ya daidai da watannin su Samiha da Alhaji Mus'ab 2 da aure suka tare a gidansu. Su Dr. Zainab ne a gaba-gaba da ita aka yi komai, don a ranar sai wajen ƙarfe 10 dare ta koma gida. Soyayya da rayuwar jin daɗi kawai Alhaji Mus'ab da amaryarsa Samiha suke yi. Duk ranar da ya baro Abuja ya zo Kano, ranar tamkar wasu ƙananan yara suke komawa. Dr. Samiha ba ta yadda aikinta na shafar kulawa da mijinta, domin ta ga illar hana ma miji lokacinta. Tun a aurenta da Ma'aruf, ta fi kula da aikinta fiye da kula da shi. Hakanan ya sa ya samu damar bin matan banza tare da sakar mata ragamar kulawa da gidan gaba ɗaya. Don haka ta ɗau darasi babba duk ranar da Alhaji Mus'ab ya shigo Kano, to ta kulle komai sai kula da mijinta tare da tarairayarsa, ba ta da lokacin komai sai nasa. Hatta Ihsan takan cika da farin ciki idan ta ga yadda momin nata ta mallaki dukkanin farin cikinta. A da ta tsani maza tun daga kan abin da mahaifinta ya yi wa mahaifiyarta, amma a yanzu Alhaji Mus'ab yana son ya wanke maza gaba ɗaya a gare ta, ganin yadda yake tarairayan mominta tamkar auren saurayi da budurwa. Ko ita ta aure a yanzu, iyakacin rayuwar da za ta yi kenan a gidan mijinta, ko gaban waye. Alhaji Mus'ab baya shayin nuna ma matarsa so da ƙauna, tamkar ba bahaushen miji ba. Kun san an ce wai bahaushen miji bai iya soyayya ba. To ita dai Ihsan akan Mus'ab ta ƙaryata hakan matuƙa da gaske. Rayuwarsa da mominta yana burge ta. Watannin Nafisa 3 a gadon asibiti aka sallame ta, zuwa lokacin kuwa gaba ɗaya ta gama sallama duniya. Ta samu tsarkin zuciya tare da canza komai nata da dukkanin halayenta, musamman da ta ga yadda mijinta bai wofintar da ita ba. Ya tsaya tsayin daka wajen sama mata lafiyarta ba tare da kyamatarta ba. Hakan ya ƙara tabbatar mata da cewa samun miji irin nata a wannan lokacin yana da wahalan gaske. Haka zalika ta ɓangaren kishiyarta Samiha babu wata matsala, ba ta jin irin mungun kishin nan a ranta, duk da ta san a yanzu ba za ta fara haɗa kanta da ita a wajen Mus'ab ba, kasancewar son da yake nuna wa Samiha baya iya ɓoyewa a wajen koma wane ne, ko a gaban waye baya iya sakayawa. Hakan yasa Nafisa ta yi imanin da cewa son da Mus'ab yake yi ma Samiha ba ɗan kaɗan ba ne. Don haka gara ta lallaɓa ta riƙe Samiha a matsayin 'yar uwa ba kishiya ba, ko ta samu tabarrakinta. Abuja Nafisa ta zauna a yayin da Dr. Samiha ta ci gaba da zama a Kano a dalilin aikinta da karatun Ihsan, domin su Nabil tuni suka gama karatun kwamfutansu, don haka suka koma Abuja. Domin Nafisa na buƙatar mutum a kusa da ita, yanzu sai Ihsan kaɗai tare da Dr. Samiha. Ihsan kuma karatu ya ɗau zafi, suna jarabawar shiga matakin karatu na 300 level, wanda zuwa wannan lokacin Ihsan tana da masoya masu yawan gaske, amma babu wanda ta sakar masa fuska har kuma take bashi lokacinta, sai wani Muktar Hashim ɗan gidan Alhaji Hashim Doguwa, kwamishinan ilimi ne, shi ma tsananin nacinsa da jajircewarsa ya sa ya samu galaba a kanta. Sun haɗu da juna a yayin bikin ƙawar Ihsan ɗin ne, Tun daga lokacin ya haukace a kan santa, bai samu sukuni ba sai da ya ci nasarar samun soyayyarta. Yanzu haka ita ma ba ta da abin so da gani irin Muktar, domin duk wata jarabawa da ta masa ya cinye ta kaf. Muktar kyakkyawan saurayi ne dirarre mai isa da kwarjini, shine ɗa na biyu a gidansu. Dukkanin gata ya samu, amma hakan bai sa ya lalace ba. Yana da tarbiyya tare da sanin ciwon kansa. Duk wasu ɗabi'u da ke gurɓata rayuwar matasa, shi dai Allah ya kare shi da su. Ya ƙare digirinsa a fannin loni, ya kuma yi nasarar kammalawa. A yanzu cikakken barista ne mai zaman kansa. Barira duniya sabuwa tana zaune a gidan hayan da ta kama, sai dai ta ci mai kyau, ta sha mai kyau. Da ta ji dugu-dugu za ta tsara yadda Najuwa ta koya mata idan za ta fitar da kuɗi a banki, ta fito da iya abin da za ta kashe. Takan ba ma'aikacin bankin ne cek ta gaya masa iya abin da take buƙata, sai ya rubuta mata ya bata ta sa hannu yadda Najuwa ta koya mata kenan. Hankalin ta kwance wai tsumma cikin randa. Domin tun da ta fahimci Alhaji Ma'aruf ba zai saki Najuwa ba, ta kulle babinta da ta fara cin kuɗinta, sai ta ga ai ma komawar Najuwa matsala ce kuma bala'i ne, domin idan ta dawo ko bata raba kuɗin nan ta ba ta rabi ba, dole ta san mata wani abu daga ciki. Ita kuwa idan tana ƙaunar mutuwarta, to tana ƙaunar ta cire ƙwandala a cikin kuɗin nan ta ba wa wani. Don haka ta shiga addu'ar kada Allah ya sa Ma'aruf ya saki Najuwa, ya bar ta su yi zamansa a can. Ita kuma abin da ta ajiye a rai shine za ta nisanci Kano gaba ɗaya, ta kwashe kuɗinta ta tafi can wani gari ta sake sabuwar rayuwarta. Ta zama cikakkiyar hajiya mai madafan iko, babu wanda ya santa, ta ci karanta babu babbaka tun daga 'yan kuɗinta a hannunta. Najuwa kuwa na can Daura tana ci gaba da ɗanɗana baƙar rayuwa tare da Ma'aruf, wanda cutar hawan jini ke neman illatawa. Baba Kabiru da kansa ya zo ya karɓi takaddun makarantarsa domin ya masa ƙoƙarin sama masa ko da aikin koyarwa ne a makarantar firamare, tunda Allah dai ya taimake shi yanzu babban ɗan shi Baba Kabirun Haladu shi ne kaɗai a cikin yaransa ya yi nisan karatu har ya samu digiri, yanzu shi ne ma yake matsayin ES. Ya san yana da damar da zai iya ɗaukar Ma'aruf a aikin koyarwa, domin dai tabbas Baba Kabiru ya fahimci matuƙar ba a taimaka wa Ma'aruf ba, to talauci da damuwa suna iya kai shi lahira babu shiri. Dama duk wanda ya saba kama kuɗi idan rashi ya same shi, ba kowa ba ne yake iya cinye wannan jarabawar, domin yanzu Ma'aruf bambancinsa da mahaukaci kaɗan ne. To mutumin da yake tafiya yana sambatu, sannan idan ya fara faɗa da Najuwa da dukanta sai ƙofar gidansa ya cika da mutane, lamarin nasa ai babu lafiya, sai dai neman sauƙi daga Allah kawai. A ranar da Baba Kabiru ya karɓi takardunsa ya tafi gidan Malam Murtala ya shaida wa Yaya Habi, ta ɗan dube shi ta ce, ai ko aikin ka samu idan baka iya tawakkali da tsarkake zuciyarka ba, ka mai da rayuwarka ta baya ishara a gare ka ba, kuma ka fitar da Samiha a ranka ba, ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali ba. Ya yi ƙasa da kansa, idansa cike da ƙwalla, zuciya cike da damuwa, ya ce da ita, Yaya Habi, ya aka yi kika san Samiha tana cikin raina har yanzu? Ta kau da kanta ta ce da shi, ko tsinar da kai wa Najuwa da jibgar da take sha kullum a hannunka, ai ya isa na fahimci cewa Samiha da ka sa a ranka ne ya sa kake aikata hakan. Alhaji Ma'aruf ya ijiye numfashinsa ya ce, na rasa yadda zan yi in cire ta a raina ne. Da zaran na tuna cewa wai yanzu Samiha matar wani ne ba tawa ba, sai na ji duk duniyan nan ta yi min zafi. Allah ya jarabce ni da santa bayan ta haramta gare ni. Hakika aure na da Najuwa ita ce babbar fitina da masifa a rayuwata. Na ci amanar Samiha duk da Allah bai haramta min ba. Ya kamata a ce lokacin in san zan iya barin halas ko don kunya. Auren Najuwa ba alkhairi ba ne, na tsane ta, tsana mai tsanani kuwa. Yaya Habi ta ce duk son zuciya ya jawo mana.
Mun manta son zuciya ɓacin zuciya, mun ɗau alhakin Samiha, don haka duk irin wannan abin da ke faruwa da mu sakayya ce, duk da ta yafe mana, na yi imanin komai zai iya daidaita wata rana, amma ya kamata ka sassauta wa Najuwa hakan nan, ko kuma ka sake ta. Ya dubi Yaya Habi ya ce, zan iya rabuwa da Najuwa, amma sai ranar da arzikina ya dawo, ina yin kuɗi ko minti 5 ba za ta ƙara yi min a gida ba, amma yanzu dole za mu zauna tare mu rayu a haka. Ta jinjina kai ta ce, kwana 2 ma ban ga ta zo neman mafaka ba, ko ka daina dukan nata ne? Ya girgiza kai ya ce, tana can kwanakinta 5 kenan ba ta da lafiya, ko ƙofar ɗaki ma ba ta iya fitowa. Zazzaɓi ko me ke damunta? Ta tambaya a gajarce ya amsa mata. Ciwonta na farko wanda Samiha ta taimaka mata a kansa shine ya dawo mata tun gabanin faruwar wannan bala'in nawa. Tun lokacin ina da dama na ce a yi mata aiki a cire, amma likitan ya ce bai isa aiki ba, sai dai ta ci gaba da shan magunguna, idan ya isa aiki sai a cire mata. To yanzu shi ke ta wahalar da ita tunda maganin da za ta sha babu shi. Yaya Habi ta saki salati, ita kuma Najuwa ta nan Allah zai yi wa Samiha sakayya a kanta. Tabɗijan, to Allah ya taƙaita wahala. Daidai lokacin Malam Murtala ya shigo cikin sallama suka amsa masa, suna yi masa sannu da zuwa. Ya tsaya ya dubi Ma'aruf ya ce, yauwa, gara kuwa da na ganka yanzu. Yaya Habi ta ce, lafiya dai ko malam? Ya ce, a'a lafiya ƙalau, dama yanzu nan ina hanyar dawowa gida. Alhaji Labaran, yayan matar mahaifinku Saratu, ya kira ni daga Jibiya cewar na shaida muku jibi idan Allah ya kai mu za su zo shi da ƙanwarsa Saratu akan wata gona da sai daga baya aka gano ta a cikin dukiyar marigayi. Ya karɓi gonan, an kuma saida ta, shine zai zo domin a raba gadonta kamar yadda ya halasta. Da yake yana da wani uzuri da zai gabatar a Kano, shine ya ce za su taho gaba ɗaya a warware lamarin. Alhaji Ma'aruf ya buɗe baki yana murmushi ya ce, ikon Allah, to Allah ya kawo su jibin, Allah ya sa kada wani abu ya hana su zuwa kuma. Yaya Habi ta murmushi ta ce, to amin dai. Malam Murtala ya wuce ɗaki yana faɗin, ai tunda har ya ce za su zo, ina ganin ai sai dai kuma idan Allah bai nufa ɗin ba. Ya shige ɗakinsa ya bar su Ma'aruf suna ci gaba da tattauna maganar. Duk sun ƙosa jibin mata kai. Me ake da talauci? Allah ya raba mu da talauci. Gaskiya Ma'aruf yana cikin wani hali, sai dai Allah ya kawo masa agaji. Abubuwa duk sun caɓe masa. Cikin kwana biyun nan kuwa jikin Najuwa ya yi matuƙar tashi, musamman ranar da su Alhaji Labaran suka zo. A ranar tamkar ba za ta yi rai ba, sai su ma take yi. Abin da ya kamata a tafi da ita asibiti, amma sai Alhaji Labaran ya ga sai dai kowa ya shiga ya fito ana cewa Allah ya sawaƙe ya bata lafiya. Ya ja Alhaji Ma'aruf gefe ya yi masa tambayar don me ba za a kai ta babban asibiti ba. Ma'aruf ya tabbatar masa da bai da kuɗin motan da zai kai su Kano, balle a yi maganar kuɗin magani. Alhaji Labaran ya ce, dama zan je Kano ɗin, idan kuma don rashin kuɗin mota ne zan kai ku har asibitin, zan kuma taimaka maka da kuɗin magani. Har zuciyan Alhaji Ma'aruf bai so hakan ba, da ya san hakan zai yiwu a bar kai Najuwa asibitin, ya ba shi kuɗin kawai da ya niyyar taimaka masa a madadin kuɗin maganinta. Da kuwa yana karɓa aljihunsa zai saka su, a barta te ta fama da cutanta. To kada ya ce ba shi da imani, shi ne kawai ya sa ya amince da taimakon nasa. Nan da nan aka tattago Najuwa zuwa cikin mota, sai a lokacin Alhaji Labaran ya ƙare ma fuskar ta kallo, kasancewar a yanzu ta yi rama, fatarta ta koma ta asalin sanda suka baro Jibiya. Sai Alhaji Labaran ya ga ba ta da bambanci da 'yar malam mijin ƙanwar Sarakiya marigayi, domin fuskar Najuwa tamkar an ɗauko fuskar mahaifinta ne an manna mata, tana matuƙar kama da shi. Gashi kuma an ce sunanta Najuwa, sunan ita ma wancan kenan da ya sani.
Alhaji Labaran sun kama hanyar Kano tare da Ma'aruf. Kan Alhaji Labaran a ɗaure yake, yana saƙa abubuwa kala-kala a ransa, zuciyarsa cike take da tarin tambayoyi wanda ya kasa jurewa har sai da ya fara watso wa Alhaji Ma'aruf tambayoyin. Ya ɗan dube shi sannan ya mai da kallonsa kan kwalta ya ce, Alhaji Ma'aruf, amma matar nan taka tana matuƙar yin mun kama da wata 'yar kishiyar ƙanwata a Jibiya. Alhaji Ma'aruf ya ɗan dube shi ya ce, ba ni da amsar da zan baka kai tsaye yanzu, sai dai na ce maka ita ma matar tawa yadda suka sanar da ni mutanen Jibiya ne su ma. Alhaji Labaran ya yi saurin kallonsa ya ce, ya sunan mahaifiyarta? Ya amsa masa da cewa sunanta Barira. Saura kaɗan Alhaji Labaran ya saki sikiyarin mota. Alhaji Ma'aruf ya ce, lafiya kuwa? Ya yi sauran haɗiye yawun bakinsa ya ce, lafiya ƙalau Ma'aruf, Allah da ya bata lafiya. Ya gyara zamansa ya ce, ita ina mahaifiyar tata take zaune ne? Ni kaina ma ban sani ba yanzu, amma dai na san wataƙila ba za ta wuce tana cikin kanan nan ba. Alhaji Labaran bai ƙara magana ba har suka isa asibitin. Najuwa ta sami ganin likita sun kuma ba ta gado, duk abin da ya kamata a biya Alhaji Labaran ya biya. Nan suka dawo waje suka tsaya. Alhaji Labaran yana cike da son ya ci gaba da yi wa Alhaji Ma'aruf tambayoyi a kansu Najuwa, duk da zuciyarsa ta gama tabbatar masa da cewa yau abin da yake farauta ne ya tadda shi har inda yake. Zai yi magana kenan sai ga wasu ma'aikatan jinya guda biyu suna gunguro wata mata a kan keken marasa lafiya. Tun daga nesa Alhaji Ma'aruf yake hango kamar Barira ce, duk da kanta da hannayenta da ƙafafuwanta sun ci bandeji. Suna zuwa dab da su kuwa Alhaji Ma'aruf ya tabbatar cewa Barira ce. Ya matsa sosai kusa da ita ya ce, Barira? Ta ɗago da jajayen idanuwanta da suka gama shan wahala, bakinta na rawa ta ce, Ma'aruf. To masu sauraro, dama masu kimar magana kan ce, idan kai na yawo, kere na yawo, wata ran za su yi arangama. To yau dai ƙarshen tika-tika-tik ga Allah ya haɗa Alhaji Labaran wan kishiyan Barira da Barira a asibiti. Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kwaranye. A madadin mawallafiyar wannan littafi Hajiya Habiba Abubakar Imam, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Muhammad Umar. Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi.